Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo. Yau muna ɗauke muku da Metaforce na asali, asalin legit Metaforce wanda aka ƙirƙire sa tun 2006, a 2006, wanda har zuwa yanzu muna ci gaba da ɗiban garaɓasa a ciki. A wannan Metaforce da nake magana yana kan blockchain, a wadda duk wanda suke cikin sa sun san irin alherin da muke samu a ciki ba ɗan kaɗan ba, wanda wasu suka yi kwafi suka yi platform ɗinsa wadda ake zuba a Matic, ko in ce ake saka Matic ko Daicoin a ciki. To wannan shine asalin legit Metaforce kamar yadda muka faɗa. Abinda za mu nuna muku a yau shine yadda ake rijista. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ka'in da na'in, idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake. Idan dama ka yi subscribe, to ka danna mana alamar like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ji daɗin ci gaba da kawo muku sabbin shirye a kowane lokaci. Kai tsaye farko za ka zo ka shiga Play Store kamar yadda kuka ga na shiga, sai ka rubuta, sai ka zo nan ka taɓa wurin search, sai ka rubuta MTFE. MTFE ga nan kamar yadda kuka ga na rubuta, sai kai searching, sai kai downloading ɗin application ɗin. Ga nan kamar yadda kuka gani, ni na riga na yi downloading application ɗin kamar yadda na faɗa, na daɗe ina samun alheri a ciki. A ga nan ya ce mun updating, bari in yi updating a ɗinsa saboda in shiga ku ga yadda ake rijista. Bidiyon namu za mu nuna muku yadda ake rijista ne kai tsaye. A kai tsaye sai ka taɓa open ɗin nan saboda ka yi registration. Ga nan mun taɓa kamar haka. Yawa, bayan ya buɗe kamar haka, abinda za ka yi kai tsaye shine za ka taɓa rijista kamar haka. Yawa, bayan ya buɗe kamar haka, ku lura da kyau, daga nan ya ce mu saka phone number mu. Nan sama wurin alamar plus ɗin nan kuma za ka taɓa ta ta buɗe, sai ka zaɓi ƙasarka. Amma ina ba ku shawara ku yi amfani da email maimakon phone number. Waɗanda suke da email, gaskiya ku yi amfani da email saboda ya fi sauƙi. A kai tsaye sai muka taɓa email ɗinka kamar haka, ko in ce sai ka taɓa email ɗin da ke ƙasa. Za ku ga nan email ɗin ya koma sama, phone number ya koma ƙasa. Sai ka zo ka taɓa wannan alamar plus ɗin, sai ka zo ka taɓa shi kamar haka, ka zaɓi ƙasarka. Ga nan. Kar ka manta cewa ni ina Najeriya ne, Najeriya zan zaɓa, ga nan kamar haka. Kai ma za ka zaɓi ƙasarka, idan ba Najeriya kake ba, ƙasar da kake shi za ka zaɓa, ga nan kamar yadda na zaɓa. Sai ka zo nan gurin sai ka saka email ɗin da kake buƙatan ka yi amfani da shi wajen registration. Ni ga email ɗin da zan yi amfani da shi nan na saka. Kai ma in ka saka naka kai tsaye kamar haka, sai ka taɓa continue, ga nan kamar yadda ka ga na taɓa. To kai tsaye za ka ga nan gurin ga guri nan guda biyu da aka ce ka cike, organization code da kuma promote code. To promote code ɗin nan shi kaɗai za ka saka, ba ruwanka da na sama. Kai tsaye sai ka zo ka saka wannan number, ga ta nan kamar yadda ka ga ina sakawa, ga ta nan. Wannan number ita ce promote code da za ka saka kamar yadda ka ga na saka. Ku sani cewa duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin mu, a duk lokacin da ya samu matsala, a misali a wani abu da bai gane ba, kai tsaye zai yi mana magana kuma za mu yi duk iya yadda za mu yi don ganin mun taimake shi. Kai tsaye bayan ka saka kamar haka, sai ka taɓa next step, ga nan kamar yadda kuka ga na taɓa. Bayan ya buɗe kamar haka, ku lura da kyau, ga nan za ku ga nan gurin ya sa get verification code. To in ka taɓa shi za su tura ma wasu code ta email ɗinka kai tsaye. Wannan code ɗin da suka tura ma ta email ɗin za ka ɗauko su, sai ka zo ka taɓa nan gurin, ga nan kamar yadda kuka na taɓa, sai ka saka nambobin a nan gurin inda kuka gani ɗin nan. Bayan ka saka, sai ka zo nan gurin sai ka sa password da kake buƙatan kai amfani da shi. In so samu ne ka sa same word, capital letter, small letter da number a cikin password ɗinka. Ka zo nan ƙasa kuma ka ƙara maimaita wanda ka sa a nan, kai tsaye sai ka saba complete ɗin nan. Mu abin da ya sa ba mu shigar ba kai tsaye shine saboda dama mun gaya muku mun riga mun yi registration. Yanzu haka muna da account a kan wannan wayar da muke amfani da ita, kuma ba ma buƙatar mu yi multiple. Kai tsaye bayan ka shigar kamar haka, zaka taɓa complete ɗin nan. Kana taɓawa shikenan ka kammala registration kamar yadda kuka gani. Wannan shine a taƙaice yadda ake register da Metaforce.
A mu tun da mun riga mun registration, kai tsaye za mu zo mu taɓa login kamar haka, sai mu shiga account ɗinmu. In kuka duba ga nan, kai ma in ka gama registration ya buɗe maka, ya yiwu kila in kai log out kana so ka koma. Ku lura da kyau, za ku ga an ka taɓa login zai baka phone number da password. To idan da email kai amfani, har ila yau zaka ga email ɗin na ƙasa, zaka zo ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi zai koma sama, ga nan ya koma sama. Sai ka zo ka saka email ɗin da ka yi amfani da shi wajen register a nan, sannan sai ka saka password ɗin da ka yi amfani da shi a nan. Kai tsaye sai ka taɓa login, shikenan zaka ga account ɗinka ya buɗe. Wannan shine a taƙaice yadda ake register da Metaforce, asalin legit Metaforce na asali. Ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda ake yin KYC. A bayan an KYC, a ci gaba da ɗiban garaɓasar da ke cikin wannan platform, asalin legit platform na Metaforce, ma'ana MTFE.
Saboda bidiyon kar ya tsawo, za mu dakata a nan. Ku biyo mu bidiyo na gaba don ganin yadda za ka yi KYC na MTFE kai tsaye. Kar ku manta ku yi join na Telegram group namu, a nan muke duk wani bayani da ya shafi wannan platform ɗin na MTFE da sauran sabbin link na legit platform da airdrop na token da ake samu na kyauta. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Kar ka manta, idan yau ne farkon zuwanka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba a duk lokacin da muka sake su. Yin subscribe kyauta ne kuma sau ɗaya ake yi.